Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Masu assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Wata Ƙaddarar, wanda yake mallaki ne ga Ciba da ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan wannan shine zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da danna ƙararrawa sanarwa wadda za ta dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji tattaunawa tsakanin Ahmad da kuma Amira, inda muka ji ya rungume ta yana sauke numfashi tamkar wanda ya gabza tsere da ingarman doki. Yanzu kwa za mu ci gaba da yardan Allah. Duk wannan abin da ke faruwa gaba ɗaya ƙwaƙwalwar Amira da zuciyarta sun gaza ɗaukar abubuwan da Ahmad ɗin ke gudanarwa a gare ta. Ji kawai take tamkar mafarki. Mafarkin da ta saba yi ne a kowanne dare, kamar daga sama ta tsinkayi muryarsa yana magana kamar haka. Ina so na kasance adalin masoyi a gare ki Hayati. Ta yanda duk wani labarin ƙauna da zaki ji a duniya zai zame miki tamkar shirme da shiririta ne a kunnuwanki. Zan dasa miki suna a zuciyarki ta yanda ba za ki taɓa iya jurar rashina ba ko da na daƙiƙa guda ne, Amira. Amma sai dai ina da sharaɗin da zan gindaya miki a soyayyata da ke. Muddin za ki iya jurewa sharaɗin, to ni kuma na miki alƙawarin cewa zan kula da ke har ƙarshen rayuwata. Yawun bakinta ne ya ƙafe ƙaf sabida yanda ta matsu da ta ji irin sharaɗin da zai gindaya mata. She is ready to accept all his condition. Muddin zai so ta kamar yanda ya furta mata, saboda babu abin da tafi buƙata a rayuwarta sama da ta mallaki Ahmad ɗin. Ƙura masa idanu ta yi, idanunta a cike tab da hawaye, ba tare da tunanin komai ba ta ce, "A shirye nake da na ɗauki dukkan sharaɗin da za ka gindaya min, ya Ahmad." Murmushi ya yi wanda ya ƙara wa fuskarsa kyawu ya ce, "Ina so ne kawai soyayyata da ke ta zama sirri a tsakanina da ke har zuwa lokacin da zan kai maganar gaban Abba Hayati. Na fi so na tsaya da ƙafafuna sosai ta yadda zan iya ɗaukar dukkan nauyinki na rayuwa. Ko kaɗan bana so ki yi rashin wani abu a rayuwarki, shi yasa na zaɓa mana hakan. Kin ga ke ma lokacin kin kusa kammala karatunki, daga nan sai ki zama Miss Ahmad Sufyan Jikamshi." Wani irin farin ciki ne ya baƙunci zuciyarta lokaci guda kuma ta faɗa jikinsa tana wani irin ƙanƙame shi kamar za ta shige jikinsa ta ce, "Thank you so much, ya Ahmad, thank you," ta faɗa tana lumshe idanunta da ke tsiyayar ƙwallon farin ciki. Zara ta yi daga jikinsa cikin wani irin shauƙin so yake kallon cute face ɗinta ya ce, "Ke ‘yar baƙar budurwata, ni sam ba na son godiyar nan da kike mun. All I want is ki kissing ɗina with this yummy yummy lips," ya faɗa yana wani narke mata. Kunya ce ta kama ta sosai a sanadin kalamansa, don haka ta sa dogayen hannayenta ta rufe fuskarta tana sakin wani irin murmushi kamar ta daka uban tsalle sabida murnar da take ciki. "Please Hayati, kiss me, don Allah," ya faɗa yana janye hannunta daga fuskarta. Ɗauke idonta ta yi da sauri saboda wani irin kunyan shi da ta samu kanta da shi. Kamar zai yi kuka ya wani shagwaɓe mata fuska ya ce, "Please Hayati, say something to me, wallahi ko na yi miki kuka." Da sauri ta ɗago daradaran idanunta tana kallon sa, cikin sa'a kuwa shi ma ita ɗin yake kallo lokaci guda kuma ta kawar da kanta gefe. Da sauri saboda ba za ta iya jure kallon cikin ƙwayar idanunsa ba ta ce, "I will do anything you want to me to do, ya Ahmad, as long as you keep looking at me like that."
Ba na jin zan iya jure fushinka a tare da ni ko da kuwa kaɗan ne. Ba na ji a raina cewa zan iya jure hakan, ta faɗa tana fashe masa da wani irin kuka. Jawo ta yayi yana dariya ya ce, "Ke uwa arhar hawaye, kalle ni nan please." Ɗagowa ta yi tana kallon sa, still tana hawayen bata daina ba. Ƙurawa juna idanu suka yi tamkar ba za su daina kallon juna ba. A hankali cikin wani irin cool voice ya ce, "Kiss me Hayati, please." Ya wani ja please ɗin kamar bakinsa zai tsinke. Kasa motsin kirki ta yi, lips ɗinta na wani irin shining kamar ta shafa lipstick. Limshe ido ta yi ta sake buɗewa ba tare da ta yi kissing ɗin nashi ba. "Please Hayati, don Allah mana." Ya katse ta ta hanyar faɗan haka. Hannunta ta sa a saman fuskarsa ta rufe masa idanu da tattausan hannunta saboda ba ta jin za ta iya yin wani abin kirki muddin yana kallonta da wa'annan mayan idanun nasa masu haukata ta. A hankali ta kai bakinta kan nasa ba tare da ta motsa su ba sam. Daga yanayin da ta yi kaɗai za ka fahimci cewa bata iya abin da yake so ta yi masa ba, kuma kallon farko za ka gane cewa ita baƙuwa ce a cikin wannan al'amarin. Don har ga Allah bata san process ɗin da za ta bi wajen yin kissing ɗin nashi ba. Taɓa baki ya yi, still hannunta na kan idanunsa ya ce, "Wannan ai ba kissing ɗina kike ba Hayati. Let me teach you how to kiss, baby," ya faɗa yana kamo lips ɗinta na ƙasa ya fara kissing ɗinta gently. Daga haka ya shiga tsotsewa 'yar mutane baki tamkar his life depend on it. Sai wurin 12 ya rako ta har bakin balcony ɗinsu kaman kar su rabu, a haka ta shige falon zuciya ta cike tab da kewarsa. Tun daga ranar wata irin shaƙuwa ta shiga tsakanin Ahmad da kuma Amira, wani irin so suke yi wa junansu tamkar za su haɗiye juna sabida ƙauna. Sai dai duk abin nan da ke faruwa babu wanda ya fahimci zazzafar soyayya da ke tsakaninsu a cikin gidan. Duk bala'in Anti Jamila bata gane komai ba saboda yadda suke taka tsantsan wajen ɓoye soyayyar tasu. Abubuwa da yawa sun faru a ɗan tsukun shekarun da suka gabata, haka kuma a kwana a tashi babu wuya a gurin Allah, shaƙuwa tsakanin masoyan biyu ta ƙara yawaita. Har sun kai gargaran da ba sa iya mintuna kaɗan ba tare da jikinsu na gugan na juna ba. Sosai Ahmad ya samu nasarar dasawa Amira wata irin masifaffiyar ƙaunarsa wadda bayyana irin sanda take masa tamkar ɓatawa mai karatu lokaci ne da kuma ni mai karanta muku. Yau kamar kullum, Ahmad ya kai Amira makaranta ya sauke ta a bakin faculty ɗinsu na education. Har ta fara ƙoƙarin fita daga motar ya riƙe mata hannu yana wani irin kallon ta ya ce, "I miss you so much, Hayati." Murmushinta mai kyau ta yi mishi sannan ta matso dab da fuska ɗinsa ta ce, "I miss you too, my amo." Janyo ta ya ɗanyi har kansu ya ɗan bugu da na juna. Dafe kanta da sauri tana turo baki ta ce, "Ya Ahmad, za ka fasa mun kai fa." Lakace mata hanci ya yi da hannunsa na dama sannan ya ce, "To uwa raki, I'm sorry. Ni kam zan so na ga lokacin da zaki haifa min baby girl mai kama da ke Hayati. Zan so ta fiye da son da nake miki, haka kuma zan kula da ita fiye da yanda zan kula da kaina. Wallahi I love everything a kanki, komai kika yi burge ni kike ƙara yi." Fartai da manyan idanunta sannan ta kalle shi tana sakin mai wani irin murmushi wanda ke nuna jin daɗin ta ga kalamansa gare ta ta ce, "Ni kam na fi so mu haifi baby boy mai kama da kai ta yanda zan dinga kallonsa kullum ina tunawa da kai idan baka nan." Jan hancin ta yana dariya ya ce, "Wai wa yake koya miki surutu ne Hayatina? Idan kina magana sai na dinga ganin kamar ana koya miki ne. Ko dai kin fara karance-karancen littattafan Hausa ne ban sani ba." Murmushi ta yi sannan ta kwaɓe fuska ta ce, "In dai a kanka ne babu abin da ake koya mun, duk abin da nake faɗa yana fita ne daga ƙasan zuciyata. Abin da na yarda da shi shine kalaman soyayyar wani ba su isa in yi amfani da su a cikin tawa soyayyar ba. Ka tuna da wannan." Ƙuri ya yi mata yana kallon yadda take maganar tamkar zai haɗiye ta sabida su. "Yayi zan yi latti fa," ta faɗa kamar za ta yi masa kuka. Sakin ta yi yana murmushi ya ce, "Hayati, Ba na gajiya da ke wallahi. Kullum ban ƙi mu yi ta kasancewa a ƙarƙashin inuwa guda ba. Wasu lokutan idan na ganki a tare da ni muna zaune, ji nake dama a ce za ki riƙe hannuna mu yi ta tafiya tare, kar mu tsaya har duniyan ta tashi a haka muna riƙe da hannun juna. Ba na so a wayi gari wani abu ya gifta a tsakaninmu da ke, musamman ma mutuwa, Hayat. A'a, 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 don Allah. Amira ta katse shi cikin fitar hayyaci. Sosai kalamansa suka dake ta tun kafin ya ankara tuna Amira ta fashe mishi da wani irin kuka har sai da ya ji tsoro. A firgice ya kalle ta ya ce, "Hayati, me ya same ki ne haka kike irin wannan kukan don Allah? Stop crying, kin ji?" Ya faɗa yana wani ƙara burkice mata. Ganin da yi ba za ta ɓata masa lokaci ne ya sa ya haɗe bakinsa da nata guri ɗaya ya shiga kissing ɗinta. Yadda yake mata ne ya sa ta haɗiye kukan ta biye masa suka shiga kissing junansu tamkar za su cinye juna. A wannan takin kam Amira ta saba da yawan kissing nata da Ahmad ke yi, shi ya sa ma sam ba ta jin kunyarsa yanzu kamar da. Wasu lokutan ma ita ce ke jangwalo shi, kun san yau da gobe sai Allah a rayuwa, shi kaɗai ne mai jurar kullum. Sai da suka gama tsotse-tsotsen nasu sannan ya bar ta ya fita daga motar tana gyara zaman sannan ta fita daga motar tana gyara zaman littattafan da ke cikin jakarta. Ƙura mata manyan idanunsa yayi yana jin wani irin son tana ratsa ɓargon jikinsa. Ƙarar wayansa ne ta ja hankalinsa daga barin kallonta har ta isa farfajiyar tiyata ɗin da suke lectures. Tsaki yayi yana bin screen ɗin wayar da kallo a haka har kiran ya yanke. Har haka har kiran ya yanke. Kiran na katsewa wani kiran ya sake shigowa, sai dai wannan karan kiran na yafindinsa ne, wato ƙanwar mahaifiyarsa Hajiya Rakiya. Fuskarsa a ɗaure ya ɗaga wayar ya yi shiru tamkar ba zai ce komai ba. Tana gama faɗar abin da za ta gaya masa ta katse kiran ba tare da ta jira amsarsa ba. Tsaki ya ɗan ja kaɗan sannan ya fiƙi motar ya bar harabar gurin ransa a matuƙar ɓaci. Ko me ta gaya masa? Oho musu. A bakin tiyata ɗin da suke lectures, Amira ta hangi Suhana tana aikin zaman jiranta. Wata uwar harara ta watsa mata sannan ta ce, "Wai ke Amira, ni kam wani irin iskanci ne haka don Allah? Tun yaushe nake kiranki a waya amma kin ƙi ki yi picking?" Kalar tausayi Amira ta yi sannan ta langabar da kanta ta ce, "Iya, sorry, iya, I'm so sorry, wallahi ya Ahmad ne ya tsaye." Kin ga malama, wallahi ki dinga yi wa rayuwarki, ki dinga bin rayuwarki a hankali. Because ina jiye miki tsoron abin da zai ji ya zo a nan gaba. Ba fata nake yi miki ba, ita fa soyayya ba hauka ba ce ba. Ita fa soyayya ba hauka ba ne, ina ƙara gaya miki. Suhana ta faɗa tana kallon Amira wadda ke ta faman dariya. A haka suka ƙarasa ciki suka samu guri suka zauna daga gaba-gaba, sannan malamin ya shigo ciki ya fara gabatar da darasinsa. Headquarter Sector 7 Operation Safe Haven Kafanchan. Captain Hamid ne zaune cikin shigar ƙananan kaya sanye yake cikin wani black jeans and t-shirt. Wayarsa ce manne a kunnensa na dama, daga ganin salon da yake wayar za ka fahimci cewar da mom ɗin shi yake wayar. Daga ɓangaren momi cike da soyayya ta fara magana cikin sanyin murya ta ce, "Hamid, ni fa na fara gajiya da wannan aikin naka. Ta ya za a ce mutum kullum yana nesa da gida sai ka ce wani fulanin tashi? Babu wani mai kular min da kai sai Allah, balle har a samu mai dafa maka abincin da za ka ci a cikin cikinka, Hamid." Murmushi Hamid ya yi mai sauti sannan ya ce, "Please mom, don't say that to me." Ya ce, "Please mom, don't say that to me dan Allah. Sai ka ce wani ɗan ƙaramin yaro, please mom, you don't have to worry about me anymore. And kar ki manta fa ni namiji ne. A hakan ma kuma soja, so kar ki damu. Zan iya kula da kaina a duk inda na tsinci kaina mom. Just pray for me, kamar yadda kika saba mun kullum." Ya faɗa yana wani langabar da wuya kamar tana ganinsa.
Shiru mom ta ɗan yi kaɗan, a ranta tana jin wata irin ƙaunar gudan jinin nata na ƙara ratsa duk wata gaɓa ta jikinta, sannan ta ce, "Insha Allah I will keep praying for you, son, and I hope you have ever seen anything bad da zai samu nasarar taɓa man kai a cikin rayuwarka, ɗan albarka," ta faɗa tana share ƙwallon da ke shirin zubo mata. Murmushin jin daɗi ya saki sannan ya ce, "Amin mom, amin mom, ina Suhana?" A taƙaice ta ce, "She sleeping, mom." To Aisha fa? Ita ma haka, mom ta faɗa tana gyara kwanciyarta. Zai sake magana kenan mom ta ce bye. Ta ce zai sake magana kenan mom ta ce, "Boy, you have to go to sleep please, cause dare yayi, kaji?" Shafa lallausan sumar da ke kansa yayi sannan ya ce, "Yeah mom, I will do as you say, ranki shi daɗe matar Alƙasim Malumfashi." Dariya sosai mom ta yi sannan ta ce, "Good night." Da sauri ya ce, "Mom, ki ce Suhana ta kira ni da safe, I miss her wallahi," ya faɗa kamar zai yi kuka. Dariya mom ta ɗan yi mai sauti sannan ta ce, "Kai dai Hamid, lamarinka da Suhana sai ku. Wato jiya da ta ce mun kun yi waya kenan ƙarya take yi. Mom, ki bar Suhi kawai. Wallahi na san fushi take yi da ni don na kira ta shekaran jiya na ji ba ta gida, wai tana jan bulo gidan su wata ƙawarta. Shi ne fa na mata faɗa sosai akan kule-kulen ƙawaye da kuma bin gidajensu, shi ne fa mom take fushi da ni akan kawai na mata faɗa. Kuma ke ma kin san in dai Daddy ya san hakan ba za ta ji da daɗi a wurin shi ba. Hamid, ka kwantar da hankalinka. In dai akan Amira ne, yarinyar da iyayenta san ba su da wata matsala kuma ta samu tarbiyya mai kyau. Inda a ce tana da wani mugun hali, ni da kaina zan ɗauki mataki tun kafin zancen ya zo kunnenka." Ajiyar zuciya ya sauke mai ɗan nauyi sannan ya ce, "Okay mom, bye. Idan ta tashi da safe ki ce ta kira ni, idan ba haka ba wallahi a kanta zan zo gida na mata shegen duka." Dariya abin ya bawa mom sosai sannan suka yi sallama da juna, zuciyar kowannensu a cike tab da farin ciki. Duk a cikin yaranta guda uku, soyayyar da take yi wa Kaftin Hamid ɗin daban take, wasu lokutan ma ta fi yin shawara da shi fiye da 'yan uwanta mata. Komai nata Hamid, abin har yana ba wa mamanta mamaki, sai ka ce ba ɗanta na fari ba. Lokacin da Hamid zai tafi soja ba ƙaramin ɗaga hankalinta ya yi ba, saboda gani take at any time she can lose him, musamman akan hada-hada irin garuruwan da ake tura shi. Tun tana zubar da hawayen damuwa har ta haƙura ta fawwala ma Allah komai akan lamarin gudan jinin nata. Anti Jamila ce kwance akan ɗaya daga cikin kujerun da ke falon tana ta fama da Mujahid wanda ke ta mata rigima saboda zazzaɓin da ke jikinsa. Mulaika ce ta shigo falon da kukanta, idanunta a caɓe da hawaye. Da wani ɗan ƙaramin kofi a hannunta ta nufo Anti Jamilan da shi ta ce, "Anti, please ki bani kunun gyaɗa zan sha, ina jin yunwa." Yarinyar ta faɗa tana sakin mata kuka. Jawo ta jikinta ta yi tana rarrashinta, tabbas ta san halin Fatima sarai wajen yi wa kanta izaya da yunwa. Ko dan 'ya'yanta ai ta dinga ɗora girki a kan lokaci. "Amira, Amira, Amira!" Anti Jamila ta shiga kwaɗa wa Amira kira wadda ke kicin tana haɗa musu lunch. Kama hannunta ta yi a ƙarƙashin wanke hannunta ta yi a ƙarƙashin ruwan da ke gudana a cikin sink ɗin da ke kicin ɗin, sannan ta amsa ta fito daga kicin ɗin. "Kinga, karɓi kofin nan ki zuba wa Mulaika kunun da kika dama wa Abba." Ba musu ta karɓa ta cika mata shi da kunun gyaɗa ta bata. Karɓa yarinyar ta yi ta hau kan kujera ta fara sha, har wani lumshe idanu take yi. Kallonta Amira ta yi tana dariya ta ce, "Yau ba kuka rana kenan Mulaika." Turo baki yarinyar ta yi sannan ta ce, "Ai na yi kuka tun ɗazuma, kuma yanzu ma idan na gama shan kunun gyaɗa na zan yi kuka." Dariya suka yi gaba ɗayansu sannan Amira ta koma bakin aikinta a kicin. Tana komawa kicin ɗin Ahmad ya shigo falon kamar zai karye sabida tsaho. Kallon tsaf Anti Jamila ta yi masa Sannan ta yi dariya ta ce, "Yunwa ce ta kawo ka ɗakin nan. Ko da baka faɗa ba, idanunka sun nuna hakan, sai fama kake da tsayi kamar daren sallah." Dariya shi ma ya yi tare da sassauta tie ɗin da ke wuyansa ya ce, "Wallahi anti, kaman kuwa kin sani." Dariya ta sake yi sannan ta ce, "Yau ba ni ke girki ba, Amira ce. Sai ka je kicin ɗin ka same ta." Tun kan ta rufe baki ya miƙe ya nufi kicin ɗin cikin takunsa na isa da ƙasaita. A bakin ƙofar kicin ɗin ya tsaya yana ƙare mata kallo yadda take gabatar da komai a cikin tsari gami da nutsuwa. Daga yadda take aikin kaɗai ya fahimci cewar bata san da tsayuwarsa a gurin ba. A hankali yake takawa har ya isa inda take yayi hugging nata ta baya ya ce, "Komai na Hayati na daban yake," ya faɗa yana wani irin shigewa jikinta. Ƙarar faɗuwar abu suka ji a bayansu lokaci guda kuma suka juya a matuƙar firgici. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.